Tana da ma'aikata sun kai ɗaruruwa ko dubbai, masu dahuwa, masu sai da kai abinci, masu kaza, masu kowa da aikin shi daban. Idan ka ga bidiyon na ma mata amkinta ko gidan abincin nata, za ka yi mamaki, kai ka ce otal ce. Baiwa Allah nan ta haɗa ma'aikata da komi, yanzu ta zama babban wato mai kamfani na abinci a ƙasar China, ta zama babban mutum. Amma kaga da aka sa ta karatu ba ta da ƙoƙari. To a ƙarshe dai ta dawo ta zama babban mutum, ta zama wata iri, ta zama hamshakiya. Kusa abincin ta shine lamba 1 a wannan yanki nasu a cikin China. To kaga dai wannan misalai ne guda biyu wanda duk wanda yake bibiyar irin wannan labarai zai riƙa samun abubuwa masu ban mamaki a irin wannan ɓangaren, musamman a idan ka shiga Google ko kuma Wikipedia za ka samu labarai masu wato irin makamancin wannan. To muna dai bayani akan irin wannan damammaki da Allah ke ba wasu daga cikin yara, sai a kula da fannin da suka kware domin a taimaka musu akai. Abu na biyu sai yake cewa wato kada a ɗora yi ma yara tsanani dan ya tambayi wani abu yana so ya gane. Yaron ka zuwa tambaye ka miye kaza baba, miye kaza mama, ya ake kaza, sai kai kai me ka sani, taba mutane wuri da sauransu, sai a kwagire shi, a ware shi, a kore shi. To wannan bai da kyau, domin yaro yana so ya fahimci rayuwa, ya fahimci abubuwa a rayuwar shi, sai a bashi dama. Eh, abu kaza da kake tambaya kaza yake, kaza yake, eh, abu kaza ake yi da shi. Duk wani abu da za a ƙara shi sai a fahimtar da shi akai abubuwan da yake so ya gane, domin yaro yana da ƙoƙarin tambaya. A koyaushe sai ka isko yana da yawan tambaya, me yasa an kai kaza, ya ake kaza, ya kaza ya kaza. To kada a riƙa korar shi, ana mai faɗa, ana wulaƙanta shi, a ɗora tsara mai, sai ana kwatanta mai ai yadda abubuwa suke, domin sai kawai ana ƙara ma ƙwaƙwalwar shi kaihin fahimta ne kenan. To abu na uku sai yake cewa kada a riƙa wato kwantata ma yara, wato a ɓangaren abin da ya shahi wasanni. Za ka isko yara idan suka taso suna da son wasanni, ƙananan yara misali, ko kamin su shiga makaranta ko suna cikin makarantar dai da yawan son wasa haka. To ita wannan wasan da suke cikin ƙurciyarsu ba wai matsala ba ce, saboda suka cewa kada ku riƙa takura ma yara akan suna son yin wasa, kuna takura musu, kuna hana su. Wato ya ce ka sani wannan abubuwa da suke yi na wasa, yawan wasannin nan da suke haɗa wannan, ɗauko wannan, lankwasa wannan, murɗa wannan, irin dai wannan wasanni ne yara ce. To abin da suke yi a nan wurin yana ƙara musu kaihin basira ne. Duk lokacin da suke wasannin nan na al'abu da abubuwa na wasanni daban-daban, su ɗauko wannan, su yi dokin ƙarhe, su yi jakin kara, su yi waye-waye, su haɗa wannan, su kare wannan. To duk wannan wasannin na yara yana da fa'ida a rayuwarsu, kawai ƙara musu ƙarfin ƙwaƙwalwa suke yi. Sukan suna so su koyi tsara abubuwa ne ko su koyi ƙirƙira abubuwa da kansu. Sai ka isko da nan yaro sai koyi wani abu wanda iya girma ma zai iya sana'a a kan shi. Yanzu idan muka ɗauki tarihi a irin shekarun da suka wuce a baya, za ka samu yara sun iya motocin waya. Ga wanda ya san wannan labari zai ga a da ana motocin waya. Sai ka ga yaro ya samu waya ya haɗa maka mota mai kyau sosai, ka isko komi na motoci an mata, kawai dai dan ta zanta waya ce, an yi komi da komi, an tsara ta sai kyau. Ko ya maka wani abu na ƙarhe ko wani abu na wani abu can daban na dai wasa kawai, amma zai tsara wani abu mai kyau. To irin wannan abubuwan duka a ɓangaren wasanni yara za ka ga wani ya koyi wani abu ko ya girma zai iya zama mishi sana'a misali. Yanzu akwai wani yaro da ake bayani akan shi, ina ga ɗan Nijeriya ne ko ina ne, wani yaro ne ƙarami matashi, a irin wasannin gani yara sai ya zo ya yi maka tsari kamar irin abubuwan da muhandisu na suke yi, irin abun da ake ce ma wato engineering. Yaro ne zai zo tsara maka abu ka wannan injiniya, ba wani karatu ya ba ko wani abu, bai ma girma balle a zo a ce ya yi dogon karatu, bai wuce primaire ba, firamare, amma zai zo ya maka abu, ya zo ya tsara maka gada, ya maka hanyoyi da kwalta da komi, irin abubuwan nan da ake na bariki. Kaga kwalta wata sama, wata gada ƙarƙashi, wata sama, wata cikin wata, ga suna da wasa ne zai tsara maka abubuwa, sai ka ga kawar an tsara shi kawar dai wani injiniya ya tsara wannan, amma wasa ce shike. To irin wannan yaro idan aka samu masu tallafa mai, suka ƙarfafa mai, suka kai shi makaranta ya koyo injiniyar kinnan, sai ka isko irin su sun zama manyan ma'aikata, manyan masu ilimi, sun zo suna tsara ma ƙasashe ci gaba na rayuwa. Amma da yawa ƙasashen ba a kula da wannan ba, sai ka ga wani da wata basira mai abin da zai amfani mutane, sai a yi watsar da shi, a yi mutum shi, ba a tallafa mishi. Wanda yanzu za ka samu da dama akwai masu haƙera jirage, akwai masu ƙera motoci, masu ƙera wasu abubuwa na ban mamaki, wanda a da Turai ne kawai ake ƙere-ƙere, amma yanzu ƙasashen Afirka sai ka ga wani ya ƙera mota, wani ya ƙera jirgi, wani ya ƙera wani abu mai kyau wanda har ma ana amfanuwa da shi, har zai iya motsi misali. To kaga irin wannan ana so a riƙa tallafa musu, ana taimaka musu domin su taso da basira su ta yi ƙarfi, Su samu su tallafa ma al'umma su su ci gaba da rayuwarsu. To irin wannan bayanan yana da kyau a riƙa lura da su, ana kulawa da abubuwan da yara suke yi domin a taimaka musu. Kowa da inda yake ƙwarewa sai a bashi goyon baya akan wannan. To ya ce wasannin da yara suke, ku bar hana su don suna son su haɗa wasu abubuwa ko suna wasannin su tsakanin su, kawai yana ƙara musu kaihin basira ne a wannan lokacin. Ya ce kuma ƙara musu ƙwarewa suke yi a cikin wannan abin da suke yi. Kada ku hana yara daga wasannin da suke yi. Sai ya ce abin da kawai za ka lura da shi a wasannin da suke yi shine wato kada ya yi abu wanda yake na cutarwa ko abin da ba mai kyau ba, shi ɗaya za a lura. Idan aka ga wani abu da bai da kyau, sai a ce wannan ka bar shi, bai da kyau, ka ɗauki dai wata wasan mai kyau ka yi. To haka ake, sai a nurar da shi, a kwatanta mishi abin da ya dace. An ba ce kai ka tai wasa ko an hana ka wargi, an hana ka za ka tai wasa da abokai, a koro ka, a maka faɗa, a baka kashi, duk wannan a hana bai kamata ba. Domin ta nan ne sai su koyi wasu abubuwa masu fa'ida, masu kyau, wanda za su amfana, su amfana da al'umma idan suka girma. Ƙara musu kaihin basira suke, kamar yadda malamai suke bayani cewa kukan yaro yana ƙara mishi kaihin basira. Yanzu ko yaro ƙarami idan yana yawan kukan nan, to wannan kukan shi ma ba wai illa ba ce, yana ta tsala kuka, sai a ga yaro na yawan kuka, jariri da sauransu, to wannan kukan shi ma yana ƙara mishi kaihin basira. To haka ma yara idan suka taso da yawan wasanni da yawan wargi da abubuwa na haɗe-haɗe, a haɗa wannan a haɗa wannan, kawai ƙarin basira a yake gare su. Don haka sai a bar su su ci gaba da wasannin su. In ma akwai abubuwan da za a koya musu, a ɗora tsara musu, sai a ɗora tsara musu domin su ci gaba da yi har su koyi wasu abubuwa a ciki. To da haka ya ce ba illa ba ne wasan da yara suke yi, yana ƙara musu basira kamin su kai mataki na ilimi ko mataki na su girma su kama wasu harkokin na daban. To da haka dai wannan abubuwa ne da uwa za su lura. Kawai dai abin da bai kamata ba sai a hana su, wanda yake mai kyau a bar su su yi kenan. Wannan na uku. Abu na huɗu sai yake cewa ka tuna ya kai ya ku uwayen ɗiya, lalle su yara da kuke ganin su, wato ba su gane meye kuskure ko meye daidai face sai an sanar da su. Shi duk abin da ya zo mai ga kai yi za shi. To ku ne za ku riƙa lura da inda ya daidai sai ku ce ya daidai, inda bai daidai ba sai ku gyara mishi. To shi yasa yake cewa baya gane cewa wato wannan daidai ne ko ba daidai ba sai an tunatar da shi, an hana shi kenan. To don haka sai ya ce wato kada ku kawar abin da ake cewa kada ku hidda tsammani ko kada ku hidda sa rai, kada ku cire sa rai kenan cewa za su zama wani abu. A ku dai ku yi ta koya musu abubuwa masu kyau, sai kuma nemi taimakon Allah. Kada ku yi kasala, kada ku yi rauni wurin kula da tarbiyyar yaranku. Ku riƙa lura da me suke so domin a koyar da su wannan abu, me kuma suke ƙi domin a nisantar da su da wannan. Duk wani abu mai kyau sai ku ƙoƙarin koya musu, ku yi ƙoƙarin jawo su akai. Abin da bai da kyau wanda bai kamata ba sai ku nisantar da su daga wannan. Ku riƙa kuma addu'a cewa Allah ya datar da su, Allah ya sa su wato ci nasara a cikin abubuwan da suke yi. Shine abu na biyar sai yake cewa tsari na rayuwa da mutane suke a kan shi, misali family, abin da suke tafiya a kai, to wannan ma yana da tasiri a cikin rayuwar yara. Duk idan yara sun taso cikin family masu tsari, masu son sana'a ko masu son ilimi, masu son aiki, masu wani abu wanda ya kamata, to yaran su ma sai su taso da irin wannan. Amma idan suka taso a gidan da kawai yan ba ruwanmu ne, ba su sana'a, ba su aiki, ba su karatu, su kawai kowa zaman kashe wando yake, zaman banza suke, abin da ya ga dama suke, bai koyon sana'a ko bai koyon aiki ko bai taya karatu, bai wani abu da ya kamata, to sai yara su taso da irin wannan. Da haka kenan sai ya zamo kowane gida su yi ƙoƙarin koya ma yaransu abin da yake da amfani. Idan kun sa yaran makaranta ba su yi ƙoƙari ba, ku kai su wurin koyon aiki sai su koyi aiki, ku kai su wurin koyon sana'a su koyi sana'a. Domin kowane da rayuwar shi yadda aka tsara mai, kowane da abin da Allah ba shi dama a kai. Akwai inda ya yi ƙwarewa, za a sa shi karatu bai da ƙoƙari, sai a ce to koma wurin aiki, ka ka koyi sana'a hannu, ka ka koyi wata kasuwa, ka ka koyi wani aiki daban, tunda karatu ba shi. Wanda kuma aka karatun shi yana sai a tallafa mishi domin ya ci gaba. To wannan shine haka ake yi. Kada ya ana zaɓen kawai wasu a ce eh su ƙoƙari gare su, wanda kun ba su ƙoƙari a ƙyale su, a yi banza da su, sai ka isko sun hasala ko sun ma bar rayuwarsu ta a haka, ba su tsara mata komi ba. Suna nan suna jin haushi, suna jin takaici, an yi an watsi da su. To waye su lura da abin da suke yi kenan. To sai ya ce shine abu na biyar, tsara rayuwa da mutane suke a kai. To ɗiya ma suna tasowa a irin wannan, yana sa yara su zamo da irin wannan. Kenan in masu son karatu ne ɗiyansu sai su taso da son karatu, in masu son sana'a ne ɗiyansu sai su taso da son sana'a, in masu son aiki ne ɗiyansu taso da son aiki. To ku ne za ku koya ma yaranku abin da ya kamata Su taso a kan shi. Abu na shida sai yake cewa